What's up, curious guys? Ko kusa cewa na koyi wani babban siddabarar rayuwa? Idan ka kalli wani abu ne kake so ka ɗauki hoton shi, sai dai cash baka fito da wayanka ba. Kar ka damu, ga yanda za ka yi. Ka rufe idonka da minti 30 baka buɗe ba, sannan ka buɗe kalli abin da kake so ka ɗauki hoton shi nan har na minti 3. Bayan nan sai ka cire idonka ka raba shi kashi biyu, sai ka sa shi a cikin kashi 14% na sinadarin potassium alum solution. A tsakanin awa 24 a cikin wancan solution ɗin, za a ga rhodopsin na retina ka zai bayyana hoton da aka kalla a ƙarshen ne a wannan idon. Wannan ana kiran shi da suna optogram. Sannan kuma fa a maganar gaskiya babu wanne ya taɓa yi. Eh, ina gaba ma kansu gari. A shekarar 1800 ga wani hoto da aka gwada da idon zomo, wato rabbit, wanda aka bar shi ya kalli window. Asali da ana amfani da optogram ne idan aka samu wani sarkakiya wajen magance wani matsalan da ya faru, kamar crime haka, wato criminal act da dai sauransu. Sannan kuma ga wani idon zomon da ya kalli hoton Salvador Dali, wanda shi ma za ka iya gani bai ce hoton mai kyau ba. To a taƙaice dai kawai ka bar idonka a cikin ƙwayansa, ka je ka nemi waya ka zo ka ɗauki hoto. Bar wasa, nemi ilimi yallaɓai.